Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Wani ɗan uwa ɗalibi ya yi tambaya ko kuma iya neman ƙarin haske tare da bayyana fahimtarsa akan cewa yadda ake kallon hadisai suna cin fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallam ko kuma koyar da ta'addanci, kamar hadisin "Umirtu an uqatilin nasa", an umarce ni in yaƙi mutane, "hatta ya shahadu an la ilaha illallah", har sai sun shaida babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Dan uwa ya ce wayannan hadisai suna buƙatar fayyacewa daga malamai, malamai ne za su bayyana matsayinsu. Idan kuwa aka ce za a yi amfani da fassararsu kai tsaye a matsayin suna cin mutuncin Annabi ko kuma koyar da ta'addanci, to in wannan ma'aunin aka ɗauka, to Alƙur'ani ma ba zai sha ba. Domin a cikin Alƙur'ani Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa ku yaƙi waɗanda suke kusa da ku na daga kafirai. To yaya za a ajiye wannan hadisi a ce kuma ba za a ajiye wannan ayar ba? Wannan ita ce tambayar ɗan uwa. Muna fata Allah ya fahimtar da mu gaskiya, da mu da ku da dukkanin al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Wannan aya aya ce ta 123 cikin Suratul Tauba. Sannan menene dalilin saukarta? Amma ba za mu fahimci haƙiƙanin ayar ba sai mun tafi aya wacce take gabatiyarta, ma'ana aya ta 122, sannan za mu fahimta, mu gangaro aya ta 23, sannan mu gane yadda abin yake tafiya daidai. Wannan aya ta sauka ne akan yaƙin Tabuka, yaƙi na ƙarshe wanda shine fitar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta ƙarshe. An yi wannan yaƙin shekara ta 9 bayan hijira. Annabi ya tafi Tabuka ne domin ya fuskanci barazanar Romawa da suke shirin gangarowa mamaye ƙasar Madina baki ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya haɗa runduna mai ƙarfin gaske ya tafi domin ya tare su a Tabuka. Annabi ya haɗa runduna gaba ɗaya saboda ƙarfin Romawa a wannan lokacin su suke mulkar wannan yanki baki ɗaya, wato Byzantine, daular Byzantine kenan. Ganin Annabi yana haɗa ƙarfinsa gaba ɗaya ya kwashe dukkanin mayaƙa masu ƙarfi ya fita da su zuwa wata duniya mai nisa kusan ƙarshen daular yankin Larabawa. Wannan zai iya zama wata gagarumar dama ga makiya addini na kusa, ƙananun dauloli wanda kwarjinin musulunci ya murƙushe su, wanda ba su sallama wa addini gaba ɗaya ba. Ganin Annabi ya kwashe rundunarsa kuma shi ma ya fita ya nausa can Tabuka, to wannan zai zama cikakkiyar dama ta mamaye garin Madina kuma. Dama ce gagaruma ga munafukan Yahudawa da mushrikai da waɗanda musulunci bai ratsa su ba, da waɗanda kuma tsoron musulunci da kuma baradan musulunci yasa aka aminta da sharrin su. To in ya zama waɗannan barada duka sun fita ba sa nan, sun tafi wancan yaƙi mai nisan gaske zuwa Tabuka, zai zama Madina ta koma kamar tsirara, kuma da zama cikakkiyar dama ta mamaye ta a daidai lokacin da zai zama yaƙi guda biyu ga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Ya tafi yaƙi a waje, shi kuma an cinye shi a cikin gida. Mata da yara da ƙananan yara da tsofaffi duka za a mallake su, za su koma bayi. Sai Allah subhanahu wata'ala ya saukar da aya ga Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Ya saukar da wannan aya, aya ta 122. Allah yana cewa: Wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kaffa فلولا نفر من كل قرية منهم طائفة وليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Allah ya ce wa manzon Allah, baya kasancewa ga muminai su fita zuwa ga yaƙi gaba ɗayansu. Ma'ana anan Allah yana hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa kada ya tarkata kan dukkanin mayakansa gaba ɗaya ya ce zai tafi da su Tabuka, kada a fita gaba ɗaya. Saboda haka ya Rasulallah, da dai za a samu wasu jama'a daga kowane ɓangare su riƙa samun damar shigowa suna koyar ilimi, su koma zuwa ga mutanensu, su kuma gargaɗe su akan abin da aka koya musu na ilimi, ko za su kasance masu ɗaukar gargaɗin Allah. A taƙaice abin da wannan ayar take nunawa mahimmancin koyar da ilimin addini da kuma da'awa da kuma gargaɗi da nasiha da kuma kira zuwa ga addini ya mafi yaƙi mahimmanci. Abin da Allah yake nufi a nan shine a fita wancan yaƙi na Tabuka, amma lallai a bar wata al'umma wanda za su riƙa yin da'awa suna kuma koyar da ilimin addini da kyawawan ɗabi'u na addini, domin ya zama cewa hakan ya zama kamar gargaɗi ko kuma kira zuwa gare su. Wannan ta fuskar zaman lafiya kenan da waɗanda suke neman gaskiya. To amma idan sun yi nufin sharri ko sun yi nufin su yaƙe ku, su dai waɗannan maƙota waɗanda ake tsoron mamayar su saboda jama'a sun yi nisa, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tarkata manya-manyan mayaka sun tafi filin Tabuka, tafiya ce mai nisa daga garin Madina. Waɗannan maƙota da ake tsoron mamayar su, yayin da suka ga Annabi ya fita, to waɗanda aka bari a cikin Madina, kamar yadda Allah ya umarni cewa ka a fita gaba ɗaya, an ba su izini da kuma damar yaɗa nasiha da kuma ilimin addini ga masu neman gaskiya. Idan kuma wannan fitina ta taso, to sai aya ta gaba ta yi magana. Allah sai ya ci gaba da cewa: Ya ayyuhallazina amanu qatilul ladzina yalunakum minal kuffari wal yahzaru fikum ghilzatan wa alamu anna Allaha ma'al muttaqin.
Allah ya ce, ya ku waɗanda kuka yi imani da Allah, ku yaƙi waɗanda suke maƙotanku na daga kafirai, kuma su samu razani da kuma tsanani daga gare ku, sannan ku sani Allah yana tare da masu tsoron Allah. Wannan ayar me take nufi? Tana nufin wa'annan da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai bari a garin Madina, shi kuma ya tafi Tabuka. Idan sun samu yunƙurin mamaya ko kuma hari daga wayannan kafirai da suke kewaye da su a matsayin maƙota, Allah ya ce to su yaƙe su. Ma'ana a nan su kare kansu, tunda Allah ya san zukatansu kuma ya san wannan ne manufarsu. Sun ji Annabi sallallahu alaihi wasallam za shi Tabuka, kuma sun fara shirye-shiryen yadda za su mamaye garin Madina idan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bar garin. Wal yajidu fikum ghilazatan, ai anan yana nufin duk abin da zai sa su san cewa kuna tare da ƙarfinku, kamar ku fito ku yi fareti, kamar ku yi patrol, kamar ku yi atisaye, duka yana nuna wa maƙiyi cewa ƙarfinku yana nan a inda kuke. Wa alamu anna Allaha ma'al muttaqina. Lalle ku sani cewa Allah yana tare da masu takawa. Yanzu mun ji yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya karɓi wannan umarni daga Allahu subhanahu wa ta'ala. To yaya manzon Allah ya aiwatar da wannan umarni? Kamar dai yadda muka ji, Allah yana umartar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya fita wannan yaƙi na Tabuka, amma lallai kai ya fita da dukkanin sahabbansa baki ɗaya. Ya bar wasu al'umma a gida waɗanda za a kula da koyar da ilimi da kuma da'awa da yaɗa wannan addini, tare da tsarewa da kuma bawa Madina tsaro daga magautanta, magauta wannan addini da suke da mummunan nufi a cikin wannan Madinatul Munawwara, don kuma bawa mata da ƙananan yara kariya daga mamayewa da mai siye su bayi baki ɗaya. To wane ne wanda zai iya waɗannan ayyuka guda biyu? Bayar da ilimi kamar yadda manzon Allah yake bayarwa da kuma da'awa a gefe guda, kuma da ba da tsari da kuma tsaro, tare da kuma razanar da makiya wannan addini, musamman kafirai da suke kewaye da garin Madina na ciki da kuma zuwa na waje. Waye zai yi wannan aiki? Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama bayan an shirya wa'annan dakaru, sai Annabi ya cewa kaninsa Imam Aliyu, Ali, ba da kai zamu fita ba, ka zauna a gida ka aiwatar da tsaro ga mutanen Madina. Imam Ali ya fashe da kuka, ya ce, ya Rasulallah, za a fita yaƙi, za a gabza da manyan mayaka na Rumawa, kuma ya Rasulallah ka banni a tsakanin yara da mata? Imam Ali yana kallon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya san cewa idan daga ta yi daga, shi kaɗai ne ƙwaya ɗaya wanda yake iya tsayawa ya bayar da rayuwarsa kai tsaye ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kamar abin da ya faru a dagar Uhudu, dukkanin sahabbai babu wanda bai gudu ba, mutum takwas ne suka tsaya tare da manzon Allah, mutum bakwai duk sun mutu domin kare manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na takwas ɗin shine Imam Ali, shine kadai bai gudu ba. Imam Ali yana tsoron cewa idan irin wannan hali ta maimaitu a filin Tabuka, waye zai kare dan uwansa manzon Allah? Ya fashe da kuka. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya rarrashe shi, ya ce masa, ya Ali, Ali, ba za ka yadda da mukamin da Allah ya baka ba? Ka lura fa Ali, wani mukami ne Allah ya baka. Matsayinka a guna kamar matsayin Haruna ne da Musa. Sanda Annabi Musa zai tafi gani da Allah, ya danka al'ummar sani, ya danka amana al'ummar sani a gurin dan uwansa Haruna. Ni ma Ali zan tafi yaƙi, na danka amanar al'ummata a hannunka. Imam Ali ya miƙe ya rungume manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Annabi na kuka, Imam Ali yana kuka. Annabi yana cewa, anta minni bi manzilati Haruna min Musa, illa annahu lasta nabiyyan. Kai matsayinka a gurina ya Ali kamar matsayin Haruna da Musa ne, sai dai fa kai ba annabi bane ba Ali. Domin samun wannan bayani a duba Sahihul Bukhari, Kitabul Fada'il, wato Fada'ilus Sahaba, babu manaqib Ali bin Abi Talib, hadisi mai lamba 3706, ko kuma ka duba Sahihu Muslim, juz'i na 4, hadisi mai lamba 1870. Idan ba ka gane ba ta wannan lambar saboda yanayi na ɗabka, shi ma a duba Kitabu Fada'ilus Sahaba, babun min Fada'il Ali bin Abi Talib. Dan ka shiga wannan babi, ka duba hadisi mai lamba 2404. Haka Turmuzi ma a sunan ɗinsa, wato sunan Turmuzi, a duba juz'i na 5, shafi na 641, ko a duba hadisi mai lamba 3730. Shi ma idan an samu wacce matsalar, a duba Kitabul Manaqib, babu Manaqib Ali bin Abi Talib, za a samu wannan hadisi. Ko a duba Musnad na Imamu Ahmad, a duba Musnad Asharatul Mubashirin fil Janna, Musnad Ali bin Abi Talib, a juz'i na 1, shafi na 174, a duba hadisi mai lamba 887. Haka idan an duba tafasiru Ibn Kathir, Imam Nawawi, Imam Al-Qurtubi, Fakhruddin Razi da kuma Imam Suyuti, duk zaka ga wayannan bayanai. To ina fata dan uwa, a takaicen takaicewa na yi maka bayani kan yadda wayannan ayoyi suke da kuma dalilin saukar su tiryan tiryan, watakila zaka fahimci wasu al'amura anan. Bari mu koma wancan hadisi kuma sai mu ga ta ya wannan hadisi da wannan aya suka haɗu ta fuskar ma'ana. Shi kuma wannan hadisi cewa yake yi, umirtu an uqatilin nasa, an umarce ni in yaƙi mutane, ko kuma ka ce umirtu an uqatilin nasa, An umarce ni in kashe mutane. Duka wayannan ma'anonin za su hau, musamman idan mun karanta gaban. Hatta ya shahadu Allah ilaha illallahu. Wannan umarni da aka umarce ni na in yaƙi mutane, zan ta yaƙar su babu dare babu rana har sai sun yi imani babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Shine kawai sharɗin zaman su lafiya. Wa anni rasulullah, sun kuma yadda cewa ni manzon Allah ne. Gudun kada wani ya ce ba haka ake nufi ba, sai hadisin ya ci gaba da cewa fa iza fa'alu zalika, idan sun aikata haka, ma'ana sun yarda da ɗayanta Allah kuma sun yarda da ni manzon sa ne, to asimu minni dima'ahum, jinin su ya kuɓuta daga gare ni. Kenan jinin su bai kuɓuta daga gare ni ba mutukar ba su yi imani da Allah ba, ba su yi imani da ni manzon sa ba ne. Illa bi haqqil islam wa hisabuhum ala Allah ta'ala, sai da haƙƙin musulunci, hisabun su kuma yana ga Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yana nuna cewa tilas ne kowa sai ya shiga addinin musulunci. Idan bai shiga ba, musulunci zai zama barazana ga zubar da jininsa. Ina ba da jama'a suna fahimtar al'amuran nan yadda suke. To mu koma cikin Alƙur'ani. Allah subhanahu wa ta'ala yana cewa la ikraha fid dini, babu tilas a cikin wannan addini. Ma'ana ba za a tilasta mutum a ce dole sai ya shiga wannan addini ba. Wannan ayar jama'a ba ta yi baran-baran da wancan hadisin ba. Allah cewa yake qul ya ayyuhal kafiruna la a'budu ma ta'buduna wala antum abiduna ma a'budu wala ana abidun ma abattum wala antum abiduna ma a'budu lakum dinukum waliya dini. Allah ya ce ka ce musu ya Rasulullah, ya ku taron kafirai, ni Muhammadu ba zan bautawa abin da kuke bautawa ba, ku kuma ba ku zama masu bautawa abin da nake bautawa ba, kuma ni ba zan zama mai bautar abin da kuke bautawa ba, wato gumaka kenan, kuma ku ba za ku zama masu bautawa abin da nake bautawa ba, Allahu kenan. Allah ya ce ka ce musu ya Rasulallah, lakum dinukum waliya dini, addinin ku na gare ku, addini na na gare ni. Kowa ya addininsa, ba ruwan kowa da kowa, ba wanda zai matsa wani ya wani, kowa ya addininsa. Freedom of religion. Sallallahu alaihi wasallam. Ina matsayin umirtu an uqatil nasa take? An umarce ni zo in kashe mutane ko in yaƙi mutane? Can kuma Allah yana cewa faman sha'a falyu'min faman sha'a falyakfur. Babu dole a cikin wannan addinin. Wanda ya so yayi imani da Allah, wanda ya bai so kuma ya kafirce. Illa iyaka dai Allah ya ce mun yi tanadin azaba ga kafirai a ranar alkiyama. Ina dole take a cikin wannan addini? Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Mun sanar da ɗan adam hanyoyi guda biyu, imma shakiran, ko dai ya zama mai godewa, wa imma kafuran, ko ya zama mai butulci. Ina dole a cikin wannan addini? To mu kalli ma rayuwar manzon Allah, yaya ya zauna da kafirai waɗanda ba musulmai ba, bai zauna da su lafiya ba? A kalli tarihin shigowarsa garin Madina. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kirawo taro ƙabilu ƙabilu, ɓangare ɓangare har guda takwas, ya haɗa su guri guda. Ya fito da wasu manya-manyan ƙa'idoji har guda takwas, waɗanda dokoki ne wanda suke tabbatar da garin Madina a matsayin kamar wata jamhuriya. Tsaron ƙasa, duk wani abu da zai taso a matsayin firgici ga ƙasar Madina, to za a haɗu da musulmi da wanda ba musulmi ba domin a kare garin Madina. A cikin gida kuma dokokin sun amince da cewa kowa a bashi dama ya yaɗa addininsa babu tsangwama. Kirista ya yaɗa addinin Kiristinsa, kyawawan ɗabi'un Kirista shine zai tallata addininsa. Ba Yahudi ya yaɗa addininsa na Yahudanci a garin Madina, kyawawan ɗabi'unsa shine zai tallata addininsa. Haka nan mai musulunci shi ma ya yaɗa addininsa, kyawawan ɗabi'u da kuma gaskiyar addinin shine zai sa ya samu karɓuwa a cikin al'umma. Manzon Allah fa ya sa hannu a cikin wannan dokar jama'a. Kar ku manta, shi kuma Allah ce masa ya ma yandiqu anil hawa in huwa illa wahayin yuha. Duk abin da manzon Allah zai yi, sai abin da Allah ya ce yayi sannan yake yi. Ina dole a cikin wannan addini? Sannan sai mu dawo duniyar mu ta yau. Dukkanin 'yan ta'adda a wannan addinin da wani hadisi suke dogaro? Irin waɗannan hadisai da su suke dogaro domin aiwatar da ta'addanci, da kuma wayancan ayoyi da suke murgudawa ba sa fito da asalin ma'anarsu, shi yasa ake kallon addinin mu addinin ta'addanci. Tambayar da dan uwa yake cewa idan za a sanya Alƙur'ani a irin wannan ma'aunin, Alƙur'ani ba zai tsira ba. Wannan littafi tsirarre ne, shine ma tafarkin tsira. Duk wanda ya kauce masa to ya halaka. Akwai alƙawarin Allah cewa lalle zai kare wannan littafi nasa. Ƙarya ba ta zuwan masa ta ko'ina. La ya'tihi al-batil min bayni yadayhi wala min khalfihi. Su ka wayannan hadisai yana iya yiwuwa a samu saɓani a cikin su kamar yadda muke kallo a yanzu. Manya-manyan malamai da ake kallon su a matsayin magabata, su da kansu sun yi furucin cewa akwai hadisai da ba su inganta ba a cikin Bukhari da Muslim. Hatta Ibn Taymiyyah ya tabbatar da haka. Ibn al-Qayyim az-Zawjiyya shi ma ya tabbatar da wannan. Hatta irin su Albani da 'yan kwana-kwanan nan ma, irin su Bin Baz, su Usaimin, kai har malamanmu na gargajiya na gida, irin su Malam Abubakar Mahmud Gumi, su ma sun tabbatar da cewa a cikin Buhari akwai kurakurai. To dan uwana ɗalibi, hukuncin da za mu yi wa Buhari, mun yi adalci mu ce shi za mu yi wa Alƙur'ani zancen Allah? Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon kauce mata. Alfarmar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Nurul Haq News, hasken gaskiya, Dr. Abba Albashir.